Yanzu haka muna tare da Faruk Bashir Ɗandago, wanda yaro ne a nan jihar Kano kuma fasihi wajen yin waƙoƙin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda za mu tattauna da shi ku ji sunansa daga bakinsa da irin gudunmawar da yake bayarwa a wannan ɓangare na ƙasida. Malamu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Faruk Bashir Ɗandago.
So a yanzu aƙalla kayi kaman waƙoƙin yabon Annabi da wasu kaman sun kai adadi nawa?
Za su iya 20, amma ina zaton sun fi haka.
Wanda ka buga su sun riga sun fita ana jin su a gari sun kai 20 ko kuma sun fi haka? To wace ce bakan damiyarka a cikin wannan waƙoƙi tunda ka ce sun kai guda 20?
Mu je makaranta.
Mu je makaranta. So wannan waƙa me isa ka yi ta mai suna Mu je makaranta?
Saboda yara waɗanda idan aka ce su je makaranta ba sa so su je.
To sai kai amfani da damarka da basirar da Allah ya baka ka haɗa waƙa mai suna Mu je makaranta. To za ka ɗan yi mana baitin waƙa ko kuma amshinta mutane su ɗan ji don su tuna da wannan waƙa da ka yi mai suna Mu je makaranta?
Mu je makaranta don Allah mu daina wasa. Yara maza da mata mu je makaranta, nan ne za mu dinga gasa.
Gaskiya ne, ya yi sosai. So wannan waƙa da kai mai suna Mu je makaranta waƙa ce wacce kai kiran mutane yara su je makaranta domin wata rana su ne za su zam matasa ka ce ko? So sai wacce waƙa za ka iya tunowa irin waƙoƙin da kai tunda ka ce sun kai?
Annabi ga Faruku na kaɗan basu ɗan dago na gidanka. Ita in zama naka, Mustapha ya in zama naka. Wuya duk daɗi annabi kar ka bani dama zage ka. Mustapha ya in zama naka. Wuya duk daɗi annabi kar ka bani dama zage ka. Mustapha ya in zama naka. Kai salati da annabi da wanda shi ne kaɗai ya san ka. Mustapha ya zama naka. Kai salati da annabi da wanda shi ne kaɗai ya san ka.